Assalamu alaikum. To alhamdulillah, ga wani bidiyo na zo muku da shi, bidiyon mutane daban-daban, kala daban-daban, wanda waɗansu suna Allah wadarai, waɗansu kuma suna masa fatan alkhairi. Wannan bawan Allah da ya mutu wani ake ce masa Habu Ɗan Damusa, wasu suna masa fatan alkhairi, wasu kuma suna zagin sa. Ga bidiyon mutanen da na zo muku da su, mu je zuwa.
Allah sarki Habu Ɗan Damusa, mutumina, mutumin arziki. Caucau maza, caucau mata la. Duk wanda baya son ka uwarsa, bayan ka da ka bari ba za mu barta ta wulaƙanta ba. Eh, Habu Ɗan Damusa ɗan Kaduna mu ne, ɗan Tudun Wadan mu ne, ba za mu taɓa bari ya wulaƙanta ba wallahi tallahi. Eh, wallahi muna ƙaunar ka Habu Ɗan Damusa. Eh, duk wanda ya ce baya yin ka uwarsa. Eh, mutumin kirki ne kai Habu, mun shaida, ni kaina na shaida. Eh, ka mun sha tare ta arziki Habu Ɗan Damusa, Allah ya ji kanka. Ɗan Tudun Wada, 'yan Tudun Wada muna alfahari da kai Habu Ɗan Damusa, muna alfahari da kai Ɗan Damusa. Eh, wanda ya ce baya yanka uwarsa wallahi. Allah ya ji kanka maza, Allah ya ji kanka maza, Allah ya ji kanka maza. Muna nan muna za mu nemi magajinka. Eh, ai kama babbaya ba za mu babbayan ka ta salwanta ba wallahi. Habu Ɗan Damusa mutumin kirki ne kai, kuma muna yin ka Habu Ɗan Damusa, muna yin ka, muna yin ka. Allah ya ji kan maza.
Zuciya Alƙur'ani ce, Allah ya sa ta amfani addinin Musulunci. Ko kuma masu zagi, kar ku fasa, mu jira mu ga ƙarshen kowa tukunna. Kowa ƙarshen shi yana so yayi mai kyau, kuma ku yi fatan yin ƙarshe kyakkyawa, kun gane ai. Allah ya gafarta mishi, shi tashi ta ma yi kyau.
Na tashi daga bacci na ci karo da wannan bidiyon. Wato yar uwa, halin mutum shi ake faɗa. Abin da kika yi iya fahimtar ki kika faɗa, to halayyar mutum ita ake faɗa. Kuma Allah kai ya duba aiki a hannu. Dole Allah sai ya duba aikin mutum, billahi allazi la ilaha illa huwa. Dole ne Allah sai ya duba aikin mutum. To ai hajiya, idan kawai yanzu misali ire-iren ki za ku fito kawai ku ce Allah ya yafe wa mutum, kar Allah ya duba aikin mutum. To a in haka ne kowa sai ya ɗau makami. Ya je ya kashe wanda yake so, ya rayu yadda yake so. Kuma kawai daga ya mutu shikenan sai ya je kawai Allah kar ya duba aikinsa, kawai sai ya wuce aljanna shikenan. Su kuma nan waɗanda aka mayar zawarawa, waɗanda aka mayar marayu, waɗanda aka yanzu ga wata nan a comment section. Ita yanzu nan nake jin batunta, tace wallahi kwana 3 baya ya je ya fashe shagon, ya je shagon yayanta ya ƙwace wayoyi a shagon, maybe ko wayoyi yake sayarwa ko caji yake, ya ƙwace wayoyi a cikin shagon, sannan ya sare shi ya yi gaba. Yanzu kawai yanzu wannan mutumin kawai sai ya ce je kana yafe ma. Ga wata mata ita ma nan a comment section tace ya ci musu mutum ɗaya shekara 3 bayan ta ce ne ko menene, ba zan iya tuna abin ba a kwakwalwata. Yanzu yayyan wannan da iyayen wannan kawai sai su yafe. Wadda mijinta da shi ta dogara, shi zai riƙe ta, ya riƙe ƴaƴanta, ya yi menene, yi menene, yanda yanzu komai ya lalace a zamanance. Mutane ba auren zaurawa suke yi ba, in ka mutu ba wanda zai iya riƙewa ƴaƴanka da ire-iren waɗannan matsaloli. Yanzu wannan yarinyar da aka kashe mata miji aka mai da ita bazawara da ƴaƴanta marayu, kawai shikenan kawai sai ta yafe masa, kawai sai ya ci banza, shikenan in ya je lahira kawai sai Allah ya yafe masa. Taskar Allah tana da yawa mun sani, amma haka kawai mutum yana raye bai yi nadama ba, ba ƙarfi ya fi kowa ba, kawai rashin imani ne da ƙin jin tsoron Allah ya fi kowa. To tunda ya ƙi ji tsoron Allah sai a ƙyale shi. Ba ka jin tsoron Allah, to yanzu ka ga Allah. In ka je sai ka yi masa bayani, ka faɗa masa abin da kake ganin za ka faɗa masa zai iya ci. A wannan yarinya da ya rasu ya barta, mune mata addu'a Allah subhanahu wata'ala ya raya ta akan tafarkin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ubangiji ya mata sharri da ya mata katangar ƙarfe da dukkan abin ki. Allah subhanahu wata'ala ya sa ta amfani addini. Yan uwa na comment section, yan uwa masu bibiya da yawa, wasu za ku kalli bidiyo amma ba ku so ku ce komai, kuma abin yana zuciya ku kuma kuna so ku ce. Idan ka gamsu kuma kana so Allah subhanahu wata'ala ya raya wannan yarinyar akan kyakkyawan tafarki, dan Allah dan Annabi kai ma kai mata addu'a ko da amin ne ya isa. Na yau juna kyakkyawan fata.
Wato ko shakka babu mutuwar irin waɗannan yaran wallahi rahama ce a cikin al'umma. Mutuwar irin waɗannan ɓata garin yaran, waɗannan yaran da suka addabi al'umma, suka hana al'umma zama lafiya, irin waɗannan yaran da ɗaukar ran ɗan adam bai zama a bakin komai ba a wajensu, wallahi mutuwarsu ita tafi alheri a kan rayuwarsu. Duk da yake cewa na ci karo da maganganun mutane daban-daban, wasu suna ganin cewa bai kamata ana aibata gawar wannan yaron ba, bai kamata ana zaginsa ba bayan ya mutu. Amma ina ga waɗanda suke faɗar irin haka, ina ga ba su da labarin irin mummunan aikin da ya aikata lokacin rayuwarsa. Labarin da nake samu daga mafi yawan mutanen da suka yi magana a kansa da na gani, na farko shahararren mashahurin kasun gurmin ɗan daba ne. Na biyu, ana magana cewa shi da hannunsa wannan yaron Ya ɗauki rayuwar mutane da basu ji basu gani ba, tsakanin manya da yara da matasa, aƙalla ya kashe da hannunsa ya kai mutum 40. Ya hana mutane sakat, ya hana mutane su zauna lafiya, ya hana mutane rawar gaban hantsi. Dan girman zatin Allah, yanzu wannan yaron, kai kana tunanin wannan zai mutu ka tsammaci mutane su nema masa afuwa wajen Ubangiji? A irin waɗannan yaran idan suka mutu, kawai ka zuba ido ka bar su da abin da suka aikata, can su je su girba. Allah shi kaɗai ya san hukuncin da ya tanadar musu, shi ya san yadda zai yi da su. To ka bar Allah ya yadda ya ga dama da su kawai. A maganar ka ma fara tunanin ko neman musu afuwa ko neman musu gafara ko na duk wannan ba naka ba ne, ka ajiye wannan a gefe. Kamar yadda a lokacin rayuwarsu da shakiyanci da ta'addanci da ɗaukar rayukan mutane da suka yi, ba ka da yadda za ka yi da su sai Allah. To yanzu da Allah ya ɗau rayuwarsu, ka basu su da Allah, Allah ya yi hukuncin da ya ga dama a kansu kawai. Kuma wannan akalla ko babu komai yana zama darasi ga 'yan daba da suka gagari al'umma 'yan baya waɗanda suke rayuwa a yanzu. Kuna kallon dai yadda rayuwar 'yan daba ire-iren ku da suka addaba al'umma take karewa. Yanzu me amfanin wannan? A ce ba mutum mai hankali guda ɗaya, ba mutum mai hankali ɗaya wanda ya je ya halarci jana'izar wani yara fa na gani fa sun ɗauko gawarsa sun yi makabarta da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka akalla wannan yana iya zama darasi. Kun ga dama ku gyara, kun ga dama.